Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu'azu Musa Ibrahim ne dai a wannan ɓangare na tattaunawa da bako ko bakon da ta shigo cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma kamar yadda muka sani ko kuma muka ji a makon da ya gabata, mun karkare wancan labari da muka faro tsawon lokaci. A yau kuma kamar yadda muka shaida muku, za mu shiga sabon labari wanda muke tare da wani bawan Allah shi ma da ya shigo domin ba da labarinsa game da irin ƙalubalen da ya fuskanta a cikin rayuwarsa. Don haka za ku kasance ne da ni Mu'azu Musa Ibrahim da za mu tattauna da wannan bawan Allah. Sai ku biyo mu. Barka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Barkan ku dai.
Daga ina ne labarin nasa ya fara?
To, ni dai zan fara labari na tun kafin in gama sanin inda na dosa a rayuwata. Na farko dai, a inda aka haife ni ina da abokai, ƙalubalen da na fara fuskanta kenan. To akwan a tashi sai ya kasance cewa a kewaye da ni akwai irin masu kuɗi. Sai suka so mu nuna ƙyanƙyamin in shiga cikin ‘'ya'yansu ma in yi mu'amala.
To masha Allah, masu sauraro, kun dai ji yadda wannan bawan Allah ya faro da labarin nasa, don haka sai ku taho mu tsindama cikin shirin domin jin cikakken labarin. To ka ce labarinka ya faro ne daga inda wato a kewaye da ku akwai masu kuɗi da sauransu, wanda kuma ka ce tun farko sai ya zama suna ƙyanƙyamin ma ka shiga cikin 'ya'yansu ku yi mu'amala. Daga nan labarin naka ya faro kenan.
Eh, domin ni da an haife ni a wannan yanki ne, ba wai zuwa muka yi muka zauna ba. To amma ganin shi mahaifina haya yake, shi kaɗai ne a ɗan layin duk da muke yana yin haya, kuma ga yanayin mahaifina, gidan hayan ma ba wani gida ne mai tsada ba. To sai kasance wani zubin su yaran da muke mu'amala da su, su kuma yawancin iyayensu suna da hali fiye da inda baka zato. To sai kasance a lokacin kasan makaranta irin ta da, gajeren wando ake sawa.
Makarantar boko kenan.
Makarantar boko, tunda sanan islamiyya ba ta yawa da yawa ba. To akwan a tashi sai kasance a da ka san za a sa mutum makaranta, akan zo da mai unguwa a ce ya ɗau hannunsa sai ya taɓo kunnensa. In ya ɗau hannun dama sai ya taɓo kunnensa na hagu.
Sai ya sa hannunsa a ka haka sai ya kama kamar yadda yanzu ɗin yanzu da haka da kama ɗin nan haka ne.
To haka ake yi sannan a san ka cancanta ka shiga makaranta. Kuma a san da mai unguwar nan zai taho, zai zo da sassafe ne a kirawo yara ai haka. To Allah ya yi ni mahaifina ba Fulatani ne kuma baya son boko.
Gaba ɗaya.
Kwata-kwata shi ba shi da ra'ayin boko, ka san iyaye Fulani ku ya haƙuri na da. To sai kasance cewa duk sanda ya hango mai unguwa ta zai kora nan shige cikin gida. To wannan abin sai so mu ƙona mun rai. Wa'annan za su yi kwalliyarsu da safe, ni na tafi siyo koko, in gansu sun ci ado, sun sha komai, sun tafi makaranta.
To amma kafin mu tafi ga wannan ɓangare, ka ce mahaifinka Bafulatani ne. Kai kenan a can a daji aka haife ka koko wataƙila a cikin gari Fulanin daji ne ku?
A'a, shi baban nawa ai Fulanin gida ne, amma ni a unguwar aka haifa. Shi kuma da ƙauyensu, da shi da babata. Ai zama ne ya kawo su unguwar suka haifa. To daga nan sai ya kasance abin ya so ma ƙona min rai. Sai na ga ya za a yi ni ma in sa kaina da kaina. Da yake Allah gafurur rahim ne, sai ya kasance akwai wani bawan Allah wanda shi kuma yana harkar yari.
Yari irin na mata haka.
To da ana shirya shi a kwali. To kawai sai na ƙoƙarin ringa jiya muna shirya a kwali ana biyan. Ni ma sai na je da abin da ake biya na, da shi na ringa tara kuɗin har na sai abin da ake cewa kakin makaranta. Dan lokacin ba yadi ake cewa.
Wato kai a lokacin ka fara tunanin ka kai kanka makaranta, to ka taɓa samun shi mahaifinka ɗin akan cewar ya saka a makaranta?
Za ka ji yadda aka karke.
A lokacin da na tara kuɗi na, to ina da wani amini, shi kuma sai na ce to yanzu ya za a ina babanku yake so muku irin, ya ce ai babansu ne yake so musu. Sai na ce wani ƙalubalen na farko ke, ni yanzu ina zan je in so wannan yare. Akwan a tashi, akwan a tashi, rana tsaka ne tafi kasuwa.
Ka je neman kayan makaranta.
Kuma abin da ya janyo, wata baiwa Allah na ga kullum in ta ɗauka tana ta tana zuwa kasuwa. Ni ma kawai sai na bi ta kasuwa. Ina binta, ba ta san ina binta ba. Har na je kasuwa sai na samu wani dattijo, ce da Allah ina ne ake sai da kayan makaranta. Babana yana wurin, ya ce in je in same shi. Sai ya ce to kai yaro kamar ka haka? Ya ce to amma nan za ka yi kwatance kwatance.
To amma kai a lokacin zaka kai kamar shekara nawa?
To a lokacin zan iya kaiwa wajen shekara 9.
Amma kuma mai wayo.
Allah ya bani wannan hikima. Daga ƙarshe na je na so wannan kaki. Sai na ce to ya za a ɗan kashi kuma? Sai na tara kuɗin ɗinki. Da na tara kuɗin ɗinki sai na je na samu wannan abokin nawa. Na ce ina ne ake je a gwada ku a ɗinka muku kayan makaranta.
Wato kai duk a wannan lokaci Allah ya baka hikima na bibiya irin wannan, ina ake kaza, ina ake kaza.
To ai kamar addini ne. An ce karatun yaro ƙarami kamar rubutu ne akan dutse. Karatun babba ba kamar rubutu ne akan ruwa. Ai ni suna ina yaro Allah ya ban basira. Ka sa ko wanda in Allah ya bashi abu sai ya ringa ma abu uwa babban mutum wa tsara mai ake. In ka kula da yanayin rayuwa na yaro in ya shirya ma abu, kuma ka ƙyale abin da Allah ya shiga lamar. To bayan na je na tambaye shi ina ne ake jewa a ɗinki, ya nuna min, sai na ce gashi in ji babana ya ce ka gwada ni ka ɗinka ni ka faɗi kuɗin.
Wato da ka je kusan ka bayar ne da sunan mahaifinka. To a lokacin kai kana ganin in baka ce mahaifinka ba za a yi maka ba ne?
A to ai ina so ni ma a ce ina da uba, kar a yi min kalmar ina ubana, tunda kowa babansu ne ke kashi. To da na je na kai kaina sai ya kasance an gwada ni an komai an gaya min kuɗin. To sai na zo ta yin wannan aiki har na tara kuɗin.
Wato wannan shirin yari da kace kake.
Da na tara kuɗin na karɓo ɗinki, sai na samu babata. Na ce baba eh kin ji kin ji kin ji, na sa mata kuka. Na ce ni kuma kullum ina baƙin ciki da safe na ga da wane da wane da wane da wane sun tafi makaranta, ni kuma gashi ban tafi ba.
To amma ita mahaifiyarka saboda ita ce kusan akan fi shakuwa, kafin duk ka ɗauki wancan matakai baka gaya mata ba?
Ba abin da na ce mata, ni kaɗai ne ta yin abina. A ƙarewa ma a ƙarƙashin gadonta na je na ɓoye kaya.
Amma duk bata sani ba.
Ta sani ba. Sai daga baya ta ce to ya za a yi ka shiga kaza kaza kuɗin ɗinki, na ce babu kin gana ɗinka. Tana karɓowa ta kalla ta yi addu'a ta yi addu'a, ta ce to yanzu ya za a gaya babanka, ya za a kuma ka shiga.
Kuma a lokacin ka ce kai kaɗai ne a wajen mahaifin naka.
Ni kaɗai ne a lokacin. Sai ce ai to ya za a yi ka shiga, ka san babanka baya son boko. Ta ce to sai dai mu ta addu'a. Daga ƙarshe na ce to ai akwai wata makaranta da na ji ko suna karatun islamiyya ne, dan sun taɓa gayyata maulud da aka yi. Sai ce to ko ita in je na yi mana, tunda ba boko ne gaba ɗaya ba, sai in fakaice da boko da Arabiya.
Kai a lokacin kai ne ma kake kawo ma ita mahaifiyarka wannan hikimar?
A lokacin ne nake gaya mata, Allah duk yake ban wannan damar. Saboda yau da gobe kasa an ce zama da madaukin kanwa To lokacin kasa akwai irin makarantun islamiyyan nan na soro ta aidin muna yi na yamma.
shi ke kawo farin kai.
To duk da kanan zama da babba za ka ringa jin wani abu na daidai da ba daidai ba. Ni a sanar na ringa ƙofar abu.
Kana ƙofa kuma kana aikata shi practical.
Ina aikata shi wanda bai dace ba in bar shi. To ana haka sai ce to shikenan za a san yadda za a yi. Ni da mun yadda ta nake nema tuku. Ita ce za a san yadda za a kawai sai ni shiru. Sati ɗaya na ji ta shiru, na biyu na ji shiru. Na ce baba, ta ce na'am. Ya shiru? Ta ce ai ta rasa ta inda za ta kullo. Na ce to in Allah za a kawo mafita. Kawai abin da na ce mata kenan.
Ka ce mata?
Ai Allah. Sai na ƙyale ta. Sai ran nan sai na ce baba, ta ce na'am. Na ce baban wani ya ce in sa kayana mu tafi ya kai ni makaranta.
Baban wani. To kai a nan ma a hikimar kai koko da gaske din ne baban shi din ne ya ce ka zo a saka?
Shi wani abokin na ake. Ba babansa ba ne. Ni ne na faɗa haka. Allah ya ban ka san shekaru na karuwa suke kuma basira ta karuwa take a lokacin.
Wato hikimomi kai ta fitowa da su, kai kuma babban burinka a lokacin a saka a makarantar boko.
Kawai ni in ga na sa kayan nan farare, na mulke cinyata da mai, na sa Da gajeren wando, na riƙe jaka na ta makaranta.
Da gajeren wando.
Da za ka ko hoto za a sa na ɗalibi a bango, ai irin wannan ake sa a rataye jakan nan. To ni ina ganin a hoto sai na ce Allah da zinai. To sai na tafi makaranta, da na tafi makaranta ta ce to Ni kuma akan nan da zai tafi makaranta na ce, wani eh, babana ya ce mu tafi makarantar ku, in mun je zai zo. Kawai sai muka tafi makaranta.
Shi ma kansa baka gaya mashi ya aka yi ba?
Ban gaya mai ba. Kawai da na tashi muka tafi makaranta, sai na tambaya ina ne wurin shugaban makarantar, na tambaye shi, ya ce ai ga wajen, ga ofishin sana. Sai na je ne zama na a wurin. Kawai ne zama na ne shi.
Shi kuma dama yana wannan makaranta, don haka ya shiga aji ma ya baka.
Ya ma banna aji, kowa na ga yadda ake taron makara a gaban idona, na ga wanda ya makara ga yadda ake, na ga an so assembly ga yadda ake yi, duk sai abin ya daɗa bani sha'awa. Ina ta Allah ka sa, Allah ka sa a ɗauke ni, Allah ka sa a ɗauke, ina ta Na kai kaina da kaina, kuma ga ƙarancin shekaru.
Ga ɗalibi ya kai kansa.
Sai yadda mastan ya zo ficewa, sai ce kai ina babanka? Na ce ai ya ce zai zo. Kuma fa ni babana bai ma sani ba.
To dai ka ci gaba da zama a wannan waje.
Kawai ne ta zama na a wannan wuri har sai daga ƙarshe aka fito break 9 kenan, aka koma, kai yanzu baban naka bai zo ba? Na ce bai zo ba. Sai ya ce malam wane eh, je ka ka ɗauke shi ka sa shi a ajinka. Sai aka je aka sani a aji 2C, ba zan manta ba.
Wato a lokacin shi yana ganin watakila mahaifinka bai zo ba, don haka ba za a barka ka dinga zama ba, gwanda a kai ka je ka fara karuwa.
To ai da yake ka san makaranta ce ba private ba, mantana a ce kuɗin ma, sannan ba a san wata private ba. A'a, burin ma ɗalibi ya yi karatun, kuma an ganni ni matsayina ya kai da in karatun, kuma gani na shiga ta tsaf. To da aka yi ni wannan aji, to duk irin mu ne sababbi sababbi, tunda sannan na tafi wajen 11 shekaruna da wani abu a time ɗin nan. To sai aka yi so mu tunanin cewa to a sa ni wannan aji na 2C, sai aka sa ni a 2C.
Ka ci gaba da zama.
Da na ci gaba da zama a cikin 2C, sati na ɗaya duk muna zaune a haka iri na iri na. Sai shi malam Awulu sai ce ai ba za a zauna a haka ba shugabanci a aji ba. Akwai abin da ake cewa monitor, akwai abin da ake cewa mataimakinsa. Za a zaɓa, amma sai wanda ya iya karanta farallan alwala.
Islamiyya ce haɗe da boko.
Haɗe da boko. Sai wanda ya karanta farallan alwala, ya iya karanta fatiha, sannan zai zama class captain.
Kuma dama kai a baya ka ce ai kuna zuwa irin makarantar soro haka da sauransu.
In ka kula duk yawancin karatun manyan malaman nan a irin wa'annan makarantun suke. Sai aka ce kuma wani yanda ya iya faɗan wa'ansu littattafai na islamiyya kamar ƙwaya uku ko huɗu. To sai maka shiga gasa mu wajen bakwai.
To har kai ma ka samu ƙarfin gwiwan da ka shiga gasa?
To ba islamiyya ba ce na yi da daddare? Ai ina ta dare, ina ta yamma in baka manta.
To ai gani nake watakila kai har yanzu wannan tunanin cewar fa kai fa ba ɗalibi ba ne a wannan aji. Kila kana wannan tunanin, kana ganin wasu abubuwan idan ka shiga za a iya cewa to wannan kai ɗan ajin nan ne?
To ai an tunda an ce in shiga an sa ni a rijista, ana kiran suna, ana zuwa aji a bani abin nan, abin da ake cewa karatu, ba a ce fita ba. Ai na zama ɗalibi kawai.
Wato tun daga nan ma ba batun a ce ka kawo mahaifin naka.
Kaga ba zancen kuɗin makaranta, ba zancen ina mahaifinka, ni an fice ta kaina. Na ma zama ɗan aji tun daga sha na shiga rijista.
Kuma ka shiga takara.
Na shiga takara kuma ta zama kilas, wato monitor a aji. Sannan na shiga takara sai Allah ya ban nasara.
A aji.
A ajin ma ba. Na faɗi farillan alwala, na faɗi littattafai ƙwaya uku, har ma na ƙara. Sai aka ce to ni in zama wanda ya zo na biyu ya zama assistant. To tun daga lokacin Allah ya sama bani shugabanci.
To ya yanayin shugabancin ya kasance a cikin ajin, duba da wani lokacin zaka ga akwai takun saƙa tsakanin su ɗalibai da suke aji da kuma shi wanda aka ce, tunda zaka ga wani shi fa ba ma san kama yake ma da shugabancin nan ba, sun baka haɗin kai?
Ai ba kama ce ya ake na koma gida ba.
Haka ne. To kafin mu je nan tukuna, tunda yanzu ka dawo ka zama class captain a aji, mu fara ta nan tukuna kafin mu ji ya aka ka koma gida, gobe ya aka ka dawo. Ɗaliban sun yi maraba da shugabancin naka?
To a lokacin da aka yi, ai abu ne da aka fito shi karara a aji. Aka ce ga abubuwan da za a aikaci, kuma na yi na ci. An yi hadda tafi da ni da mataimaki na aka yi mana tafi, aka naɗa mu mu ne kaza. To da yake an zo assembly da ana faɗa kowane aji ga monitor ga komai, ni ma sai aka faɗi sunana. To ana faɗa sunana ga mataimaki na, aka ba mu canjin hula tun lokacin ake ba da wannan. Amma A cikin satin, ba wai a wannan rana ba, a cikin satin aka yi haka.
Duk a wannan rana? Kafin mu koma gidan, zaka iya tuna abin da aka fara muku a wannan lokaci ranar da ka fara shiga aji?
Abin da aka fara mana a wannan lokacin ba zan iya manta ba, a hallari shi aka fara mana. Sannan kuma sai aka a ɓangaren boko aka so makaranta mana daga A zuwa Z, ana gaya mana bambancin su.
Wannan shine a ranar da aka yi mun ta farko. Ni kuma ban je da littafi ba, ban je da komai ba, amma a halari tun da ana yi da daddare na san ga yadda abin yake, to sai na ji ma uwa ashe karatun ma ni dai zan iya.
To ba ma wahala.
Ba ma wahala, tunda littattafan da aka ce ana yi, to sai na ga duk ma aini ana musu da daddare, ana musu da yamma, sai na ga ashe ba ma matsala ba, zan samu matsala ba.
To mu koma gida. Ka je makaranta ka dawo, kuma kawai mahaifinka watakila zai ganka da uniform ne. Ya kuka kare tsakaninka da mahaifinka?
Ai ba da kaya ganni ba.
To ka cire kayan kenan?
Ka san da safen ai na gaya mahaifiyata za a kai. Da yamma ta yi, shi kasuwa yake tafiya. Yana tafiya ne kuma na mazan jegiya ta ganni da ka kun dawo kun dawo, ka gani da babata kenan. Ba a sanya ta, aka to ya za a sani. Sai aka ce to a bari sai ya dawo. Yana dawowa ta ce baban wane ya ce zai sa wani amma a makarantar islamiyya. Amma ya ɗanka mai kaya ya sa shi yi kaza. To alhamdulillah sai ta yi to madalla Allah sa albarka. Kai za ka iya zuwa? Na ce zan iya zuwa.
Sai ka samu ƙarfin gwiwa.
Haka na daɗa samun ƙarfin gwiwa. Ina zuwa makaranta, ina zuwa makaranta, sai Allah ya kawo wani bawan Allah. Ganin yadda ya ga ƙwazo na kullum ta ƙofar gidansa nake fita. Kuma in zan zo makaranta allo a kusa da gidansa take. A kusa da wurin yake. Shi kuma tun yana gini. Yana ashe yana kula da lamarana. Kawai sai ya sha'awa cewa in zo gidansa ringa mai ɗan aikace aikace.
Gida.
Yaro ka san a sannan sabuwar amarya in ka yi ta a kowannen kimar da mutuncin. Sai ya gaya malami na makaranta allo da nake zuwa ranar Asabar Lahadi da yamma. Shi kuma sai ce ai ba ɗansa ba ne. Tun da ga yadda malamin yake wansa na aiki. Sai ce ai ga inda babansa yake. Sai to shi an raka shi wajen babana zai mai wannan magana.
Amma wannan makaranta da kuke zuwa makarantar allo akwai waɗanda su ba 'yan gari ba ne a wannan makaranta?
Duk 'yan gida ne.
Tun a wannan lokacin ma ka san a yanzu sai a ce watakila sai wanda ba ɗan gari ba shine zai ɗan rinka aike aike da sauransu. Kai a lokacin ɗan gari ne, iyayenka duk suna wannan gari, amma kuma yayi sha'awan ma ka zo ka rinka taya shi aiki a wannan gida.
Dukkan mu mun tashi gidajen iyayenmu muke shigewa. Ba wani bako ɗaya, kuma za mu kai mu wajen 200 ɗalibai na wannan makarantar. Duk ɗalibin da ya taso a wannan yankin a nan yayi karatun Allahnsa. Tun daga safe har yamma ana karatun nan. In kaga an samu ɗan bambanci in an tafi sallah ko an tafi wani abu, mu ko mun tafi gida mu ciwo abinci mu dawo. To amma lokacin makaranta ta boko za a bar mu, amma Asabar Lahadi to a nan za mu zauna. An kaga mun tashi sallah ce ta tashe mu da cin abinci.
Ka ce ya zo ya tambayi shi wannan malami akan cewar ko za a bashi kai ka ɗan rinka taya shi aiki, ya aka kare kuma?
Kaga shi ya baro can unguwarsu ya zo unguwar ya gini, kuma matar shi da ya auro amarya ce, kuma ka san amarya sai da ɗan aiki. Sai aka ji sai je ga mahaifina, sai babata da babana suka ce ba matsala, ai ɗa na kowa ne. Ka san tafiya irin ta da, sai a ce ɗa na kowa ne. To jin an ce ɗa na kowa ne ma sai abun ya bashi ƙarfi. Da ya zo a lokacin ina na shiga aji na wajen 4 a firamare, sai a lokacin ya bani ɗaki da yake yana da wadata, ya bani ɗaki daban nawa, da ƙatuwar katifa da ban ɗaki a cikin shi, da fanka da AC a jikinsa. Duk aka ba inda nake kwana ma ya fi na gidan iyayena.
Wato gaba ɗaya ma an baka shi gaba ɗaya a gidan kake kwana.
Ta uwai shi iyayena suka ce gashi nan in zaka iya. Ya ɗauko ni ya kani, ya mai da ni uwa ɗansa. Ba abin da in ma ba ka binkita ba, ba za ka zata wannan ai ba babana ba. Sai ya riƙe ni, kuma abin daɗi sannan akwai wani keke da ake birki feda da wani cofa. To sai mun ƙwaya biyu. Ya ce in ɗau cofar in ajiye a can gidan iyayena. Inda safe na je gaida iyayena zan makara a makaranta in ɗauko in zarce. In ajiye ɗaya kuma a wajen shi. Kaga yanzu a yanzu wa zai ma wannan gata?
Wato dai a inda na fuskanta kai a wannan lokaci duk da kana ganin a wannan unguwa akwai masu hannu da shuni da sauransu, sai zama kai ma ka zama ɗan gidan masu kuɗi.
Ai sai na fi su ma, tunda su duk gaba ɗayan su ɗakin su a cikin gida yake, kuma inna rubuce ce a ɗakin. Da Allah ya tashi saka mu, ni kuma da ya bani wannan da ya zo unguwar ya zauna, ya yadda ɗa na kowa ne, ya ɗauke ni ganin hazaƙata da abin da nake na yayi daidai, sai ya ban ɗaki guda wanda ni kaɗai ne a cikin ɗakin, ni zan buɗe ni zan rufe, tun ban iya ba na koyi yadda zan yi mai inda zan yi. Ga ban ɗaki na a ciki, ga kuma abinci na da safe da rana da yamma.
To amma babu ƙalubale a wannan gida lokacin da kake aikin?
Na fuskanci ƙalubale a wannan gida kamar inda yake da akwai a lokacin da ya ƙaro mace.